Ya ce ba za ka iya gani ba. Ya ce ka nuna min, insha Allahu zan daure. Ya ce abin nan da wuya fasikai, saboda wasu za a zo ne lokacin ɗaukar ransu, mala'iku ya diribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu, suna dukansu a baya da gudumomi, suna dukansu. Sannan kuma wasu aka ce hatta idza ja'atuhum ay rusuluna tawaffatuhum, ay wannan wahum la yufarritun. Mala'ikun mu lokacin mutuwa in sun zo za su ɗauki ransu, ba sa sakaki, kawai za su ɗauka. Wani ana duka. Saboda haka ya ce a nuna mai yanda ake ɗaukan fajiri. Ya ce to ɗan kau da kanka. Da ya kau da kanshi, ya canza sifa, ya fitar da wasu ƙahonni a kai, ya fitar da wata irin sifa mara kyau a taƙaice. Da ya wuntsule ya faɗi ya suma, sai da aka daɗe sannan ya taso. Sai ya ce ai na gaya ma ba za ka iya ba. Ya ce to gaskiya ko da wannan masifan kawai aka bar mutum ta ishe shi. Saboda haka tafiyan maganan rai, cire rai, wannan shine a taƙaice dawahil maut guda ɗaya, lokacin da mutum zai ga mala'ika ido da ido za a ɗaukan mare. Na biyu shine lokacin da aka fara taɓa ran, lokacin sakaratul maut, sadda aka fara girgida ran, mutum ya ji alama an taɓa ran nan, mutum zai ji zafi, ya ji wata musibar da tun da yake bai taɓa jin irinta ba. Zan ba ku misali don ku gane. Misali, yanzu aka ɗauki wannan yatsan na mutum, aka ɗora shi kan dutse, aka sa guduma aka doki yatsan, ya yake ji? Ya mutum zai ji wannan zafin idan aka ɗauki dutse yatsan shi aka sa kan yatsa akan guduma akan dutse, aka buga masa guduma? To wannan dukan da aka yi ma mutum a yatsa a jikin shi, ran wannan yatsan zai kai sako ne wajen rai cewa an taɓa mu, an taɓa wani ɓangare na jikin. To yaya kake gani ranar da ran shi aka taɓa? Kun ɗan gane? Wannan jikin in an taɓa wani wuri zai kai sako ne a rai, an taɓa ni. To da aka taɓa ran, ya kake ji? Saboda haka wannan shi ake ce masa sakaratul maut, magagin da mutum zai ji lokacin mutuwa. Abu na uku shine lokacin da mutum ya ga za a cire mai rai, abu biyu za su faɗo masa.